Babu shakka abin alfahari ne ka kwaci kanka daga hannun mutanen da suka mamaye ka, suka kanene ka, suka kuma shimfiɗa maka irin mulkinsu, suka cusa maka addininsu da harshensu. Don haka babu laifi idan Najeriya ta rungumi al'adar tunawa da ranar da ta karɓi wannan 'yanci daga Turawan Ingila waɗanda suka yi mata mulkin malakahu. To amma yau fa shekaru 64 kenan da samun wannan 'yanci. Shin 'yan Najeriya riba suka ƙirga ko kuma faɗuwa? Shin wai da irin mulkin kama karya da Turawan suka yi mana wanda muke Allah wadai da shi, da kuma irin wanda yanzu 'yan uwanmu suke mana, wanne ne za a ce gwanda da aka yi? Ba dai sai na jira wani ya bani amsa ba, amma dai ku da kanku masu sauraro ya kamata ku zauna ku ƙirga, ku kwatanta, alabashi kwa fitar da amsar a zukatanku. Idan ka koma can baya cikin tarihi dai, Turawan dai sun miƙa mulki ne a hannun 'yan siyasa a wancan lokaci bayan zaɓen da ya tabbatarwa da jam'iyyar NPC ta wancan lokaci nasara. Aka kuma naɗa Sir Abubakar Tafawa Ɓalewa a matsayin firaminista, wato shugaban gwamnati mai cikakken iko kenan a wancan lokaci. Lokacin ne shi kuma Sir Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto ya zama firemiya da ke da cikakken iko da yankin arewacin ƙasar nan. A wancan lokaci dai duniyar a kwance take, shugabannin wancan lokaci ko yanzu idan ka ga tsoffin hotunansu za ka gansu cikin yanayi ne na tawalu'u, kuma sun yi mulki cikin kwatanta adalci da sanya kishin ƙasa a kan gaba, kuma ga su ba su da almubazzaranci. Dukkaninsu dai babu wani guda da aka ittifaƙin cewa ya sayi gida a Amurka balle Dubai, kuma ba su wawashe kuɗaɗen talakawa sun gina wa kansu rayuwar alatu da iyalansu ba. A wancan lokaci masu riƙe da mukaman gwamnati kunya ma suke ji a danganta su da satar kuɗin talakawa. Don haka suka tsaya suka gina al'ummarsu, suka samar da ilimi kyauta ga 'ya'yan talakawa, suka samar da tsarin rayuwa mai kyau wanda waɗanda suka biyo bayansu galiban fa 'ya'yan talakawan ne suka kuma mori wancan kishin ƙasa albarkacin su Tafawa Ɓalewa. Ta haka ne suka samu nagartaccen ilimi a ciki da wajen ƙasa albarkacin irin wannan kishin ƙasa da waɗancan 'yan mazan jiya suka nuna. Wannan ne yasa har gobe idan an tashi maganar kishin ƙasa sai ka ji ana tawassali da Ahmadu Bello Sardaunan Sokoto da Sir Abubakar Tafawa Ɓalewa da sauransu. To amma me zai faru? Yanzu a ƙasar nan fa mun shiga garari bayan samun gurguncewar tsari daga waɗanda suka biyo bayan waɗannan bayan Allah. Ma'ana mutanen da suka ci gajiyar ilimi nagartacce kyauta albarkacin aiki tukuru da kishin ƙasa da jajircewar su Sardauna sai suka kasa ɗora ƙasar daga inda aka bar musu ita. Su da suka sami ilimi kyauta sai suka sakankance ilimin ya lalace. Ilimin ya kai taɓarɓarewar da ko 'ya'yansu ma ba sa bari su yi karatu a cikin wannan tsari. Waɗannan mutane da suka zamo tabi'ai da tabi'i tabi'ina na Sardauna sun rikide sun zama kamar ba rainan su Sardaunan ba, sun daka wa ƙasar wawa, kowa yana figar abin da ya samu, wanda hakan ya jawo taɓarɓarewar komai a ƙasar. Wato kenan waɗancan mabiya sun sauke ƙasar daga kan gwadaban da su Sardauna suka ɗora ta, sun mayar da 'yan ƙasar saniyar tatsa. Yanzu jin daɗi ya zama daga su sai ahalinsu, daga ƙwauri sai gwiwa kenan, sai kuma waɗanda suka sahalewa. Irin waɗannan mutane fa su ne suke da mallakin manyan kadarori a ƙasashen duniya baya ga mallake kamfanoni mallakar ƙasar. Shin wai laifin mai 'yan bayan suka yi aka kasa yi musu irin abin da ake cewar su Sardauna sun yi wa matasan zamaninsu? Da yawan wasu mutanen dai na ganin cewa ai dalilin wannan juyin waina shine saboda a can zamanin su Sardauna babu mutane da yawa, yanzu kuwa mutane sun yi yawa cunkus, kuma har ma suke cewar ai dama idan dambu ya yi yawa baya jin mai. To wai shin ka taɓa ganin dambun da aka kwara wa mai man bai ishe shi ba? Duk da yawan mu a Najeriya ba mu kai yawan mutanen China da India da Amurka ba. Shin yaya rayuwarsu da ci gabansu yake? Kuma shin idan kana wannan maganar ma ai zamanin su Sardauna Najeriya bata samu ɗimbin arziki kamar yadda aka samu zamanin waɗanda suka biyo bayansu ba. Don haka nake ganin kishi ne ya karanci ba rashin abin da za a yi ba. Najeriya dai ƙasa ce da aka yi ittifaƙin cewar nan duniya tana cikin ƙasashe masu arziki, amma kuma 'yan ƙasar suna kan gaba wajen yawan matalauta a faɗin duniya. Fatara da talauci da jahilci sun yi wa al'ummar ƙasar katutu. Dalili kuwa shine yadda wasu tsiraru a ƙasar suka kanene arzikin ƙasar suka mayar da shi mallakinsu sai abin da suka ga dama suka san wa sauran 'yan ƙasa. Duk da cewar ci gabanmu ya zarta na ƙasashe da yawa a duniya, amma fa arzikin da Allah ya mana ya wuce a ce titunanmu suna cike da ƙananan yara da matasa marasa aikin yi waɗanda ke ragaita da bara da maula akan tituna. Waɗannan ƙananan yara da kuke ta ƙyanƙyashewa babu cikakken tsarin yadda za a yi da su, wajibi ne a yi mai yiwuwa, idan ko ba haka ba nan gaba za su zama matsala gare mu.
Ko da yake mu ma talakawan fa mu ne da kanmu muke taimakawa wajen ƙara jefa kanmu cikin matsala. Domin mu ne da kanmu muka mance da al'adar nan ta ƙyamar kuɗin sata da wanda ake zargin arzikinsa na haramun ne. Maimakon haka ma karrama su muke yi, muna ba su lambobin girma, muna kuma haƙilo da zagin 'yan uwanmu a kansu. Alhalin mun san su ne suka ƙuntata wa rayuwarmu. Dukkaninmu mun taimaka matuƙa wajen wannan hali da muke ciki, kuma ko da ma hisabi za a yi ranar lahira, kar ku yi tunanin waɗanda suka sace muku bital malam kawai za a yi wa azaba. Domin mu ne da kanmu muke karɓar abin da bai kai ya kawo ba, mu zaɓi wanda muka san bai cancanta ba. Mu ne fa muke taransu da kaɗe-kaɗe da bushe-bushe na al'adun gargajiya idan sun yi sata an fito da su daga kurkuku. Mu ne fa muna zaune da mutum ba shi da ko sisin kwabo, amma da zarar ya zama honorable sai ya zo ya saye gidajen layinmu gaba ɗaya, amma kuma a haka muke girmama shi fiye da limamin unguwarmu. Mu ne fa da kanmu muke shan wuyar shekara 4, amma ranar da aka ba mu damar yin hisabi sai hankalin ya gushe kuma mu ƙara komawa ga wancan rami da aka gana mana azabar shekaru a cikinsa. Afala ta'qilun? Dole ne dai mu gyara idan muna so halin da muke ciki ya sauya. Allah ya albarkaci ƙasarmu, ya haskaka mana gaskiya, ya ba mu ikon binta, ya kuma nuna mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon guje mata. Allah ya riko da hannun shugabanninmu ya kuma ɗora su akan daidai.